Hausawa suka ce, tsuntsu mai wayo, tarko a wuya yake kama shi.
Wannan gaskiya ne, oga.
Yartila!
Master!
Da ya kika kama wannan mai shegen wayon haka?
Master, ai target ɗin da ka bani ne. A nan daidai kwanan ina saye, na ɗan sha wanka. Na saya, sai gashi ya zo da motarsa ya faka. Ya ce sai dai na shiga motar. Na ce a'a, ya ce a'a, lallai zai min lift. Kawai a daidai lokacin bai san cewa mugu yana kwance a ciyawa ba.
Gaskiya, oga.
Kawai yana buɗe motan sai muka yi ciki kawai. Muka yi kwana biyu sai ya gan mu a nan.
Aji aiki oga ya yi kyau.
Ke yasa nake jin daɗin aikinki. A duk lokacin da na saki aiki, ba na kokonto.
Master, ai training naka ne ai, master.
Wannan gaskiya ne, oga.
Wannan maganan haka take, oga.
Training ɗinka daɗi yake mata, kuma ta aminta da training.
Tsuntsu mai wayo. Ya yi kyau, Yartila.
Yahuza, Jadid. Me ke faruwa ne?
Master, gashi nan. Shi muka kamo, muka samu yana mana leke-leke. Akwai alama akwai yana so ya ga location namu.
Ga nan gogan yana zuwa.
Sadiq! Sadiq! Sadiq, kai ne ko kuma idanuwana ne suke nema su min ƙarya? Sadiq, don Allah ka ce ba kai bane.
Sadiq! Ashe kai maci amana ne? Allah wadare halinka!
Tambayoyin naku sun min yawa. Ban san wanne zan fara amsawa ba. Kun ga yadda Ubangiji yake ikonsa ko? Mutum ɗaya tak na tura a kame ni. Sai gashi tarko na yayi babban kamu. Kai kuma da kake cewa ban da amana, a duniyar nan waye ka gani mai amana?
Sadiq, me ya faru da kai ne? Sadiq, ka dawo hayyacinka, ka sa a sake mu yanzun nan.
Sassauto da muryarka, Jadid. Ba na tsammani yanzu kana matsayin da zaka min tsawa. Babban farin ciki na yau shine zan haɗa ku duka biyu in kashe ku. Na tabbata tausayin mutuwar ku zai sa Ummi Kandi ta amince da ni.
Amma ai kai da bakin gaba kai kace ka hakura ba? Da bakin ka kace ka hakura ai.
Yes, da bakin shi.
Ni wawa ne? Ko an gaya maka ban san abu mai kyau bane? To bari in faɗa muku. Ni na haddasa duk wasu faɗace-faɗace da suka wakana tsakaninku. Ni na farraƙa kawunanku. Sa'an nan ni ne na kashe Ramiyu. Kuma na yanka Mubarak da hannuna.
Sadiq.
Idan ka isa namiji, ka ce wa gayunka su ba mu wuri, ni da kai mu yi gaba da gaba.
Akan me zan wahalar da kaina? Ai alfarma ɗaya kawai zan muku. Alfarmar kuwa ita ce, zan kashe ku ta hanyar da ba za ku ji zafi ba. Kuma zan yi haka ne kawai saboda abotar da ke tsakaninmu.
Haka ne, oga.
Ah, Tula, ba ni muguwas. Jadid, a binciken da na gudanar, na fahimci cewa idan aka yanka mutum ta bayan wuya,
Inna lillahi wa inna
yana saurin mutuwa. Amma ni ma ban tabbatar da haka ba. Yau nake so na jarraba na gani. Saboda haka,
A tare, tsaya, kowa zubar da makamin shi. Zubar da makamin ku. Zubar da makamin ku. Kowa zubar da makamin shi. Eh, tattara, tattara su.
Tattara su. Tattara su. Gashi na nan.
Ganne shi.
Sa gwiwa ka kasa.
Kan kuwa kasa.
Sa gwiwa ka
Kan kuwa kasa.
Kashe su. Kashe su kawai.
Sarkin matasa, yi magana. Domin ni na kira ka a waya, na ce ma an wuce da abokinka yanzu Yahuza. Shi yasa na kira sarkin matasa.
Sarkin yaƙi.
Ranka daɗe.
Aiki ya yi kyau. Dama mun samu labarin irin aikin ta'addancin da ake aikatawa a yankin nan. Saboda haka ba za mu kashe su ba. Idan muka yi haka mun ɗauki doka a hannunmu. A matsayina na sarkin matasa, ina so mu kama su gabaki ɗaya, mu danka su ga hukuma, a yanke musu hukuncin da ya dace da aikin da suka aikata. Sarkin yaƙi, a ɗebe su gabaki ɗaya mu tafi tare da su.
Sadiq, ka ga abun da ka jawo kanka ko?
Jadid, wannan shine ƙarshen shi kenan. Abin da kai ka je ka girba a gidan yari ko kuma a rataye kama, mutumin banza, mutumin wofi.
Sarkin yaƙi, a ɗebe su gabaki ɗaya mu tafi da su.
To, duk ku tashi. Kai sarkin matasa, ka ɗebo wayan guda su zo su kashe mu ko?
Sarki matasa ba da
Kai.
Ai ina kwance a falo aka kira ni. Ni ban san waye kira ba. Aka ce min an ga wasu mutane da ba a san kalansu ba sun wuce da kai. Daga nan na ɗau wayata cikin hanzari na kira ka, numban ka baya shiga. Na kira Ibrahim, two miss call, bai ɗauka ba. Na kira DPO, ya ce man na jira za su zo. Kai, ni kuma na ga ba zan iya daurewa ba. Kawai na tashi na zo.
Sannu fa. To ai wayata tana hannun wannan shegiyar yarinyar ne. Allah kyauta. Amma gaskiya Sadiq bai kyauta wa kansa ba.
Abin bai yi daɗi ba.
Kuma insha Allahu haka zai kare. Wannan ƙarshen shi kenan. Kwata.
Duba irin zamantakewa da muka yi da Sadiq tun muna yara. Muka tashi tare, muka girma tare.
Wannan ya nuna maka cewa ɗan adam ba abin yarda ba ne. Ya kamata mu je mu samu Ibrahim mu mishi bayanin halin da ake ciki.
Wannan gaskiya ne. Mu je.
Allah kyauta.
Abin bai yi daɗi ba.
Gidan Jarun, gidan Jarun ba daɗi, ana haka na yi ban kwana da abokaina. Rana zafi yau ga inuwa ƙuna, don baƙin kishi na kawai da aminaina. Tsananin son da nake yi wa rabin raina shine ya saka ni zafar na aiki mummuna. Na zamo mugu domin ta nake komai, tun fari na mance na yi sabo da abokaina. Yanzu ba so ba ita za na yi ban kwana. Daga ƙarshe ni ne zan ga baƙar rana. Yayi rayuwa ta yi mini zafi, a baya mugunta na yi ba son raina ba. Son ki ne ya yi mini tarko, tuni ya yi jagora, ban san da ina aikata barna ba. Abadan soyayya kanki ba zan kau ba. A gidan yarin nan zo ki ji zance na. Haka rai ke kwance kuma ma babu abinci, ido baya yin barci. Wayyo Allah na. Sai Yawan duka kuma ga aiki bayan kewa. Da Ramiyu yana nan sai ya yi mini rana. Ta Mubarak ma haka ya faye tausayina. Wai ina suke duka na kar su amina ina. Duka mai mugu da kishi da iri na ya daina, koko ƙarshen sa ya yi muni haka ya akiwana. Allah sarki na tuba. Ni ba zan sake biyewa zuciyata ba, tunda yanzu lamarin zarta tunani.